Akwai wani mawaƙi a kudu, aka kira shi wani taro kamar wani show, ya sa aka yi mai baje da sunan yaran da aka sace a jihar Oyo a jikin shi gaba ɗaya. Ɗan kudu ne, ba musulmi ba ne, kirista ne, amma ya je ya nuna ma duniya wannan abin da aka yi ba a kyauta ba, ga sunan wane, ga sunan wane, ga gari kaza, ga wuri kaza, ga wuri kaza. Ko kuma a ce a haka wai sai a sami wai wani wanda yake ganin shi kuma musulmi daga kuma arewa, wai kuma yana kare wannan abin cewa abin da wannan ya ba daidai ba ne. To in bai haka ba, me zai yi? Ba musulmi ba ne, amma komin kinka da shi, abin da ya wallahi ya daidai. Shikenan sai a ringa concealment kowane lokaci, ga gaskiya an gani an sani, a ringa ɓoyewa. Ana zaluntar mutane, ana kashe mutane, ana sace mutane. Na ga hirar da aka yi Baba Misu da Dr. Hakim Baba Ahmad, sanda aka kama wani ƙanin mu ne, Malam Ismail Sahabi, yayansa Malam Musa Sahabi na Tudun Wada ɗin nan na Markas. To shi Malam Sama'il Sahabi, sanda aka kama shi, sai da aka biya fiye da miliyan 150. Kuma shi da Hakim ya ce a lokacin yana aiki a fadar shugaban ƙasa, duk wani jami'in tsaro sai da ya bi yana roƙon a fitar da shi, amma abin ya gagara. Akwai sanda in an haɗa kuɗi an bayar za a kai, wanda zai kai ɗin in ya ɓata hanya, ya an taɓa ɓata hanya ya haɗu da sojoji, suka ce kai ina zuwa? Ya ce a kuɗin fansa ne wallahi, kun gani ga shi ga zan kauri ka. Suka ce to kai ɓatan hanya, ba nan ba ne, zagaya ta can zaka bi. Jami'an tsaro ya gani, suka kuma nuna mai hanyar da zai je gurin 'yan ta'adda. Wannan wace irin ƙasa muke ciki? Wani irin, ina hankalin mu ya je? Ina tunaninmu? Ina imaninmu? Ina duk abin da muka sani na tausayi na 'yan adantaka? Shikenan dan wannan na kirista ya abin da ya daidai, to shikenan in ka ce komin lalacewan musulmi ya fi kirista, to shikenan yanzu kai a gurinka ka tashi ka tafi gurin Bello Turji, ai yana cewa shi musulmi ne ko? To je gurin Bello Turji dan kaniyarka, ni in tashi in tafi gurin wani daga cikin kiristoci da na sani, ko fasto ko rabaran ko fada. Wane ne yake cikin bala'i? Wanda yake wurin Bello Turji ko ni da nake je wurin wani fada ko wani fasto? Ya kamata shugabanni su san wannan. Wallahi wannan abin da ake faɗa ba ƙin su yasa muke faɗa ba, wallahi son su yasa muke faɗa, don su gyara. Bahaushe na cewa gyara kayanka ba zaman cewa sauke mu raba. Wannan hali da ake cikin rashin tsaro, abin ya kai maƙurar da ba yadda za a yi. Ɗazu har ila yau nake gani a ina ganin ko a Channels Television ne, na manta. Wani gari a jihar Kwara, mutanen garin duk sun watse saboda 'yan bindigan sun aiko da takarda ga sanan zuwa. Dan Allah, wani irin yanki ne namu? Kuma wai a ce a wannan yanki a matsalar tsaro har a ringa samun waɗanda su na daidai ba malaman addini ba, na biyu ba jami'ai da suke magana da harshen gwamnati ba, na uku ba jami'ai da suke magana da harshen al'umma na sarauta, masarauta ko wani abu ba, kuma wai suna kare gwamnati, suna kare wannan ɓannar da aka yi, wai wanda ma yi maganar laifi yayi.